Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wani littafi na mai suna Tuntuɓen Harshe, babi na 16. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yau haka na yini ina take masa wajen su kawu, gashi sai tambaya na yake yi akan abubuwa daban-daban. Ƙarshe na ce musu ai dama da ciwon kai ya dawo, ya yi competition a school kuma ya gaji sosai, shi yasa yake ta bacci. Nan ma daga nan kawu bai sake kula ba, ya ci gaba da jin haushin a ransa. How lazy can he be? In ya tuna da yadda Azad yake ta azama da son faranta ma iyayensa rai, sai ya ji hankalinsa ya daɗa kwanciya. Kawu ya runtse idanun shi ya furta, "Allah ya taimaki ɗana Azad, ya kare shi duk inda yake." Kullum dai a ransa baya gajiya wajen furta hakan. Ni kuwa har dare yayi nisa ban yi bacci ba, sai juyi nake yi akan gadona da ke daga dungu zuwa dungu. Tunanin halin da Azad yake ciki ya gama galabaita min zuciyata. Can na tashi na zauna, wani sassanyen ajiyar zuciya ya kubce min. What is Azad thinking? I need to figure out. Inda hali zan bashi shawara kawai ya daina competition ɗin. Cikin wannan tunani na yi bacci. Washe gari da safe, bayan duk an karya, ban ga Asad ba, sai na haura don in shirya in je in same shi. To fitowa na kenan na jiyo muryarsa. Na ji daɗi sosai da na gan shi a tsakar gida already yana sallama da kawu zai fice. Na daɗa leƙawa na ga mama na gefensa tana murmushi. Wow, I seem like today is gonna be a good day. Cikin sauri na ƙarasa saukowa don na ma kawu sallama nima. Na rusuna a larabce na ce, "A dawo lafiya, kawu." Ya juya ya kalle ni, ya ɗan gyaɗa kai da alaman saka min albarkar shi. Ya kuma tambayi mama ko ina da wata matsala a school. Da fuskar murmushi mama ta kalle ni ta ce da shi, "Babu matsala, ai na tambaye ta." Ya ce, "To alhamdulillahi, in akwai ku yi tunani, daga nan na dawo a zo a same ni." Ta ce, "To." Daga nan ya kaɗa ƙafarsa ya yi waje tana biye da shi, ko kallon Asad bai yi ba. He cares so much about me, sometimes much more than his kids. Hakan kuma na ɗebe min kewar mutuwan iyayena a rayuwata. Shi yasa nake mugun daraja kawu. Har ya fita a gida kaina na ƙasa cikin yabonsa a raina. Dawowar mama daga rakiyar tace "To ku zo ku wuce, za ku wuce kenan?" Nace, "Eh, shikenan." Shi kuma Asad ya ɗan sauke ɓoyayyen ajiyar zuciya ya gyaɗa kai. Daga ni har mama ba wanda ya lura da yadda ya ɗauki abubuwa a ransa. Tambaya yake, me yasa duk wani so da gata kawu baya sauƙewa a kansa? Is it a crime to do what he want in life? Da kawu yake tambaya na, he just lost. Ko anya ma tun da aka haife shi ya taɓa ce masa ya kake, bare menene matsalar ka? But who care now? Ya cize leɓensa, wishes that akwai cigarette a hannunsa yanzu da blow away the dust. Yau ko magana ba mu ba, while a zuciyoyinmu daga ni har shi Allah Allah muke yi mu bar harabar mu je mu kama hanyar makaranta mu tattauna akan abin da ke ranmu. Har mun fita a falo sai ga mama ta biyo mu da glass cup mai zurfi a hannunta. Ban san me a ciki ba, amma da alama yayi sanyi sosai. Tana murmushi tace, "Kun ga madara ne na ajiye muku jiya akan in kun dawo ku sha. Unfortunately sai gashi na mance." Duka muka jiyo muna ma mama murmushi just so that na bata damar nuna wa ɗanta ƙauna da ta daɗe tana tattalin tana killacewa. Na yi fulako na ce, "Ni na ƙoshi." Ai kuwa ta saka shi a gaba ta turtsatsa shi sanda ta bashi a bakinsa, ta bashi da hannunta. She looked very happy doing that. Daga yadda take kallon sa zaka san tana matuƙar ƙaunarsa. Shi kuma da ya gane haka sai yana sha yana wani sauke nishi.
don ya sa ta farin ciki. Alamun madarar ta yi masa daɗi sosai. Ta ce, "Allah ya maka albarka." Ya yi sauri ya ɗora mata kiss a goshi. Maka ta kai masa tana murmushi ta ce, "Baka san ka girma ba ko? Irin abubuwan da kake yi kenan abbanka yake gani yana jin haushinka." Asad ya yi ƙofa ya ce, "Kai mama, it is just a fuck just to show you that I love you. Ni dai babu wanda zai hana ni ƙaunarki, mama na." Murmushi mama take yi cikin rasa ta cewa ya ce, "Take care of yourself, mom. Sai mun dawo." Mama ta ce, "Okay, bye." Har muka shiga mota bata daina jin farin cikin kalaman sa a ranta ba. A hankali yake tuƙin kamar ba zai yi min magana ba, sai kuma na ga ya juyo ya kalle ni. Da muka haɗa ido sai na ɗan murkuɗa mai baki ya ce, "Hmm." Ya taɓe bakin shi ya ce, "Oh, tsaban an tsane ni, ko gaishe ni yau ba za a yi ba." Na kau da kai cikin
Cikin tsiwa na ce, "Ni ban tsane ka ba wallahi. Why did you open your door? Tunani me kake haka ya ja lokaci? Ka san su mama ba za su yi ta tambayan ka awan ka nawa a ɗaki." Ya ɗan lumshe idanun shi yayi shiru, can ya ce, "Nandi, ban kula ba." Ya kwaɓe baki na ce, ya ce, "Baby." Na ce, "Tunani kake yi fa." Ya ce to. Na ce, "To ka gama tunanin, so what?" Baby and baby I Andy, I think I have to see that girl once again." Na ce, "What? Akan me? Ita bata zo ta neme ka ba, ta baka haƙuri ba, sai kai zaka zo ka neme ta? Wow, now I got why. Wallahi ashe tana marinka." A sanye ya ce, "Please, enough, baby, ki fahimce ni, ni ba wai na ce zan je na bata haƙuri ba ne. Andra, ki lura mana, yarinyar nan tana da matsala, sannan kuma akwai rashin fahimtar juna a tsakaninmu. Ni fa cewa da na yi ina son na bata haƙuri, ina son ba gaskiya ba ne. Hasali ma bana tunanin hakan a raina. Jiya na yi ta tunani ne sosai akan maganganun da tace a kaina and I really wanna make things clear." Na ce, "To na ji ai, sai dole kai ne zaka je ka same ta? Dole ne sai ka ta fahimce ka? Ita waye hakan?" Cikin rolling eye ya ce, "Oh Andy, baki gane ba, na san dai
wasa nake yi tun farko. Ai na gaya miki, kawai dama so nake in ga ta faɗi, but right now I want clear thing off. Wallahi har tausayi take ban duk da ta wani susuce a kaina. Beside, ni ba karatun nake yi ba. Who care in ban ci law school ba? Tunda tana so kawai zan barta ta samu. But I wanna make sure ta daina kirana da munafiki mai fuska biyu. Want her to get it, I mean to no harm." Jikin shi kawai nake yi, can ƙasan maƙoshi nace, "Hmm." Yace, "No, please, don't hit me, Andy. Na san kina jin haushinta, amma dan Allah ki fahimce ni." Nace, "Okay." 2 second ina shiru, can ya kalle ni ta wutsiyar idanu ya ce, "Andy, in je?" Na gyaɗa kai na ce, "Fine, sai ka je ka same ta." Ya yi murmushi ya harare ni. Na maida masa nima na haɗa rai cikin wasa na ce masa, "Amma da sharaɗi." Hannun shi ɗaya ya riƙe yana kan steering, ya juya shi kalle ni a miskilance, "Asad, in har ka je ta sake marinka, ba zan ƙyale ta ba. I mean it." Ɗan dariya yayi, ya gwalo idanu yayi ya ce, "Iye, to sorry Mrs. Asad, ba mai mara miki ne." Sai yayi dariya sosai yana kallon turo baki da na yi, yana mai ƙara bugun motar. Sautin waƙar Breathless na Shayne Ward ya fara playing, yana meaning the sweet voice ɗin shi. Yana bina da wani irin ɗan iskan kallo yana murmushi while he take it as nothing. A fanni na kuma all these are Confusing my heart. Wani bin Asad, in yana min abu sai in ji a duniya babu wani sai shi. Ya ci gaba da waƙarsa, ni dai ban ce da shi komai ba. A hankali ɗauke kai na yi ina kallon window, blushing very shining. Ina jin kalaman nasa wanda kamar feeling ɗinsa ne yake bayyana min a zahiri. Muna shiga harabar school na sauko na buɗe min mota, ya riƙo hannuna as usual. Daga nan muka isa aji. Nan na lura kusan kowa ni yake kallo, ana famar tuna abin da na yi jiya. Ban wani kula ba har aka tashi. Yau Kamila bata zo ba. Haka shima Asad ya wuni neman ta bai ganta ba. Wasa wasa har aka yi kwana 3 bata zo ba. Su Molly ma sam basa son kula shi, musamman in suka gan shi a waje ko tsayawa basa yi. Na lura hakan sai yasa na riga na kula da hakan sosai sosai, ya so ya dame sa amma bai son cika nunawa. A rana na huɗun muna sauka kenan a mota za mu je school market. Ɓera mu ci, sai muka ga cunkoson mutane. "Get away from me!" Muryar Kamila ne ya fargar da shi. Da sauri ya ce min, "Come, let's go." Ban Musa ba na bi bayansa. Wani ɗalibi ne muka gani wanda kwanan nan muka ji kishin kishin cewa ya buɗe nashi ƙungiyar, and abin mamaki shine nashi ƙungiyar ma is strong kamar dai na Kamila. Shine ya sa ta a gaba da tsokana bisa abin da tace na cewa zata bar ma Asad brain box. Gashi babu ma su Molly a nan, ita kaɗai ce, sai ƙoƙarin tare hawayenta take yi, amma ina. Gayen ya ce ya ga tun ranar da ta haukace bata zo ba, ko lafiya? Kula shi. Dariya ya fara maimaita mata zagin da na yi musu in an embarrassing way. Iya dannewa ta yi sai ta daɗa share shi. Za ta wuce ya jawo arm ɗinta tare da dangwala ta gabarsa kamar za ta fashe ta nuna sa da ɗan yatsa, amma tsaban fusata bata iya cewa uffam ba.